Listen to me very well. Abin da ya sa na tara ku a nan gurin ba komai ba ne illa ina son sanar da ku cewa daga yau ina so in danka abubuwan gidan nan zuwa hannun Daso, saboda ni in huta, iyali na ma ta huta. Albashinku, kuɗin cefane, zuwa wajen cefane, komai ne da ya shafi gidan nan. Amma ga Daso nan ta muku bayani.
Ranka ya daɗe, akwai magana da zan ce. Amma da farko ina godiya bisa damar da ka bani ta in riƙe maka amana gida, in lura da waɗannan ma'aikatan, kuma in Allah da zan riƙe tsakani da Allah. Babu yaudara, babu cuta, insha Allahu. Allah ya ba mu sa'a. Madam, na gode. Na gode da kuka ɗauko ni a matsayin kun amince min lura da gidanku. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki. Na gode. Me sunanka?
John.
John. Kai, me sunanka kai?
Ibro.
Me?
Ibro.
Ibro. To alhamdulillah, Allah ya kawo ni gidan nan. Na ji komai kafin a tara mu a nan. Cewar ana biyan ku naira 50,000 a wata a matsayin albashinku. Da Allah, da Allah ku kalle ku, ku ga yadda kuke. Dukkaninku babu mai aikin ƙarfi, babu mai aikin gumi, ba mai gini balle faskare. A ci da ku, a sha da ku, a ba ku wurin kwanciya, duk ba a cikin albashinku ba. Kuma a biya ku 50,000, kuma ku dinga iya shege a cikin gidan nan. To daga yau na datse. Daga 50,000 albashinku ya dawo 15,000. 15,000.
No, talk to her. Talk to her. You don't talk to me. Talk to her.
Kai, kai, ko ga mai. Ni be your oga now. Ni za ku dinga magana. Wannan yayi sama, kar ku ƙara magana da shi. Ni ce any problem, me come. Bayan nan kuma na samu labarin cewar ku jahilai ne ashe, ba ku yi makaranta ba. Saboda haka ina so ku san cewar daga yau kwanan abinci, na ji shi ma wai na mai gida kuke cin abinci ashe, saboda ƙarfin hali ɓarawo da sata. Mai gida ya ci abinci a kwano, ku ku ci abinci a kwanon. Daga yau food flask zan siyo muku a kasuwa, ku dinga cin shi. Kun fahimce ni ko? Kuma duk abinci ba abinci, get down, shut up. Ina son ku fahimta, ni ba da wasa na zo gidan nan ba, ka ji ko? Duk abin da kuke yi ina sane a cikin gidan nan.
Babar mai gidan ce ne?
Oga, da Allah a ban wata, a bani dama, ina son in dakatar da su wata 3. Duk wanda ya sake magana a nan, kuma ba albashi.
Okay, Daso, ina ganin ni da za mu shiga cikin zan baku. Well, we're leaving you together. She has other things to tell you.
Exactly, yes. Thank you, sir.
Okay, yeah, ina ciki.
Thank you.
Okay.
A'a, ba.
Thank you. I will slap you. Na me be oga, make you no talk, kar ku yi magana da shi. Yanzu ni ce ogar ku, ni ce shugaban ku a gidan nan.
Wai tsaya. Ke uwarsa ce ko yar uwar uwarsa ce ke?
Ni.
Me haɗin ku da shi?
Ni?
Kin zo kin takalkale ki.
Kai, Ibro!
Ke uwar mu ce ke ko uban mu ne?
Kai! Wallahi zan yi dakatar da ku na wata 3, wallahi. Wanda ya sake magana in ina magana, zan dakatar da shi na wata 3 a cikin gidan nan. In ɗebo wasu in yi, kar ku manta arziki kuke ci a gidan nan.
Wannan dai da yake danƙe ne.
Cefane ba za ku je a mota ba, ina ga muku dokokin gidan ne sai na zo kuma dole in yi. Da kafa za a je cefane kasuwa, kuna ji na ko? Sannan cewa kuma wai ku yau wannan mai ba wannan fulawa daban, wannan a duk aikin da na ga dama na kira mutum zai zo zai yi. Kwasar kashi na ce ku yi za ku. Me na ce ku yi za ku?
Wai ke?
Ku shirya lesson, ku shirya lesson, zan koya muku karatu cikin gidan dan jahilai ne ku, na gama karantar ku.
Na today you come o.
Ayo, kuma ba an katsiya ba? An katsiya.
Yeah.